Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye kafin mu je cikin bidiyon, jama'a, da Allah muna roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu ta Abruk Tech TV, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za ka gani. Yau a bidiyon da ya gabata mun nuna muku hanyar da za ka samu kyautar data 3 gig a layin ka na Airtel. A wannan sabon bidiyon da muka zo muku da shi, mun zo muku ne ta hanyar da yadda mutum zai mai da WhatsApp ɗin shi kamar Instagram. Domin ganin yadda za ka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram, kai tsaye ku biyo mu cikin bidiyon. Da farko za ka nemo WhatsApp ɗinka a cikin wayarka. Misali, ga shi, ga WhatsApp ɗin mana. Bayan ka shige shi, ka jira ɗan yi searching, muna gani kamar haka. Za ka zo nan wajen ɗigo-ɗigon nan guda sama. Bayan ka danna ya buɗe, za ka zo nan ga wani waje nan inda aka rubuta format. Nan za ka rubuta format wajen, sai ka shiga nan. Bayan ka shiga, sai ka zo kan setting nan inda aka sa home screen. Bayan ka zo daidai wajen inda aka sa home screen, nan za ka ga header. Daga nan sama za ka ga header, ga ta nan daga nan sama muna header. Bayan ka shiga header ɗin, sai ka jira, gashi nan zai buɗe. Sai ka zo daidai nan, za ka ga wani waje nan inda aka ce enable like Instagram stories, enable Instagram like stories. Sai ka za ka gan shi off, sai ka turn on ɗin shi kamar haka. Gashi nan mun buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, kawai sai ka fito, sai ka fito. Yawwa, kamar yadda muke gani daga nan sama, za ku ga WhatsApp ɗina nan ya koma kamar Instagram, ga stories nan sun hau sama. To wannan hanyar ce za ka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram. Mun gode da kallon.